Yana gidan Fir'auna. Ya ji kuma gidan Fir'auna. Iko na Ubangiji. Allah ya shirya abunsa, ba wanda ya isa. To shi ne Allah ya ce sama ba mu labarin ji kuma abin da ya faru bayan an kawo shugaban Fir'auna. Mun ji irin abin da ita Asiyatu matar Fir'auna ta faɗa akan cewa wannan zai zama farin cikinsu, kuma nan gaba ina iya amfana su. To sai Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta wayi gari fariga, ba komai a ciki. Ma'ana an ce fariga, ma'ana ba ta duk tunanin abubuwa ta ajiye, sai tunanin wa? Annabi Musa. An ce mutum zuciya ɗan fariga, ma'ana shine ɗan adam lokacin da yake cikin nutsuwa ina da tunanin abubuwa da yawa, amma idan wani babban al'amari ya zo sha gabansa, zai ga duk ya kau da komai in banda tunanin wannan abu. Kuma wannan ba sai an gaya maka ba, ko da ke bayani aya gaba za ta nuna cewa wannan abu tashin da ta yi a cikin ba da tunanin kuma sai Annabi Musa, domin ta samu labari cewa Annabi Musa fa an tsince shi an kai shi gidan Fir'auna. Ta samu labari, ta sa shi a cikin ruwa don a gujewa Fir'auna ko? To yanzu yana gidan Fir'auna. To wannan abu sai ta tashi ba ta tunanin komai a duniya sai dai tunanin Annabi Musa. Saboda haka wannan ta ce in kanat la tubdi bi, to kaga ta shine ma'ana kenan ta samu labari. Allah ce in kanat, wato babu shakka ta kusa da ta bayyana, da tubdi bi, ta bayyana shi, ta ce wannan fa ɗana ne, ku bani. Shine ka in kanat, ta kusa, baka kamar sauran kiris, la tubdi bihi, da ta bayyana abin da yake ranta cewa wannan fa ɗanta ne, a bata ɗanta. Allah ce laula an rabatna ala qalbiha, da ba dan mun ɗaure zuciyarta ba, da ba dan mun ɗaure zuciyarta, da ta yi bayani. Ma'ana ɗaure zuciyarta, wannan isti'ara ce a wajen malaman badi'i, malaman iya zance suna kiransa isti'ara. Ma'ana an aro wani lafazi da ake faɗa wa wani abu, sai aka zo aka faɗa zuciya. Domin an ce ɗaurewa, abin da za a samu a ɗaure shi haka tamo, ma'ana kada ya yawo ko kada ya je wurin da ba a so ya je, sai a ɗaure shi ko. To sai aka ce zuciyarsa sai aka ɗaure ta. Wanda shi Bahaushe a irin wannan usulubin yana cewa kamar dannan ƙirji ko, sai aka danna ƙirjinsa. Kaga ai ba wai ƙirjin aka danna ba, ma'ana aka abin nan. Amma ga baki ɗayan abin da ke nufi, laula an rabatna ala qalbiha, da ba dan wato mun tabbatar da zuciyarta ba, ma'ana mun tabbatar da ita, mun kimsa mata ta yi haƙuri. To da ba dan haka ba, ishe da ta bayyana. Wannan me yake nuna? Saboda shauƙinta. Kuma ne yana nuna mana irin yadda uwa take shauƙin ɗanta. Inda uwa take shauƙin ɗanta, wanda haka kamar ta bayyana. Ɗan adam wani lokacin wani haƙurin, rashin wani haƙuri ina zama cuta ga bawa. Haƙuri kuma yana zama alheri ga bawa. Yanzu da ba dan Allah ya damƙe zuciyar da ta bayyana, kai ka san me zai faru? Eh, ɗanki ne, ɗanki ne. Ke a wata kabila kike? Banu Isra'il. Kenan. Kaga ba wani abin nan kenan. Me yasa kika sa shi a cikin jirgin ruwa, a cikin ruwa? Ko ba ke bayani ba, ai an gane. Da ta bayyana, da kuma ya dawo sabo.
Allah.
Amma Allah ce ta kusa ta bayyana. Allah ce maka tabbatar da zuciyarta. Allah ce litakuna minal mu'minina, dan ta kasance daga cikin mu'minai masu gaskata alƙawarin Allah ta'ala. To wannan litakuna minal mu'minina, ma'ana kenan wata ran juriya da haƙuri suna daga cikin abin da yake ƙara ƙarfin imani. Domin Allah ya ce a nan ta kusa ta bayyana, amma sai muka ɗaure zuciyarta, ba ta faɗa ɗin ba. Allah ce dan ta kasance daga cikin Muminai, ma'ana masu juriya da imani, ita daga cikin muminai, cewa alƙawarin Allah zai tabbata gare ta. To amma wa qalat li ukhtihi qussi, sai mahaifiyar Annabi Musa ta faɗa li ukhtihi, ga ƴan uwar Annabi Musa. Wannan yake nuna mana kan cewa Annabi Musa shi ba shi kaɗai ba ne, ina da Ina da ƴan uwa.
Yana da ya.
To yana da ƴan uwa, ma'ana yana da ya. Sai ta ce da yarsa qussi, ma'ana abin da bi sawun labarinsa, ki je ki dinga bin labarin Annabi Musa. Shi ma wani abin da yake daɗa nuna mana, abu na farko, a wato bin sababi, bin wani abu da zai taimaka maka ka samu wani sababi, wannan ba abin ƙi ne a shari'a. Duk da Allah ya mata alƙawari, amma sai ta nata ƙoƙarin. Me nata ƙoƙarin? Ta ce a je a ɗan jiyo me labarin Annabi Musa. Jaririn nan, ki je gidan Fir'auna, tunda an ce an tsince shi, ki je ki samo min labarinsa. Domin labarin nan da za a jiyo mata zai ɗan kwantar mata da me? Da rai.
Zuciya.
In aka zo aka ce da ta ai yana nan lafiya lau, me za ta ji?
Nutsuwa.
Amma aka ce ta yana nan ai ana so za a yanka shi, kaga akwai me?
Tashin hankali.
To ma'ana duk da wannan abun sai ta ce a'a, ta ce qussi, ki je ki bi labarinsa, ki je ki ji yanda al'amura suke. A nan da Allah ya ce wa qala li ukhtihi, ya faɗa ga ƴan uwarsa. Mafi yawa malaman tafsiri sun ce sunan wannan ƴan uwa tasa Maryam, sunanta Maryam. Ko da tun a baya ban yi magana ba, wannan a cikin babi ne daga cikin babuka na ulumul Qur'an. Akwai babi da ake kiransa al-mubahamat. An ce mubahamat shine sunayen mutane ko sunayen garuruwa ko sunayen wasu al'amura da Allah ya zo yin bayani sai ya ɓoye, bai faɗi hakikanin sunan ba. Shi ne ala mubahamat kenan. Mubaham abu da yake mana rufaffe, ma'ana abin da aka rufe ba a faɗa ba. Akwai su da yawa a cikin Alkur'ani, babi guda ne a cikin ulumul Qur'an. Wani Imam Suyuti ina da littafi ma, ina ta sunansa Mufhimul Aqran fi mubahamatil Qur'an, fi mubahamatil Qur'an. Wato littafi ne ya yi shi duk irin wannan abin da ke cikin Alkur'ani da aka lulluɓe, to sai ya bincike ya ce sunansa kaza. Kamar wannan, wa qalat li ukhtihi, sai mahaifiyar Annabi ta faɗa ga ƴan uwarsa. Wace ce ƴan uwar tasa? Sunanta Maryam. To wannan mubahamat ɗin a cikin wannan sura akwai shi da yawa. Misali kamar ya ce wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa. Me sunanta? Ba a faɗa ba. Nan ma da yake cewa wa asbaha fu'adu ummi Musa, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa, nan ma ba a faɗa ba. Wa qalat li ukhtihi, nan ma ba a faɗa ba. Za mu zo gaba kaɗan. Wa ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Wa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo. Waye wannan mutum? Ba a faɗa ba. To irin waɗannan, irin wannan mubahamat ɗin, inda hukuncin su yake, wasu sun zo a sunna, mana wasu sun zo a wahayi, mana manzon Allah ya faɗa. To wanda suka zo a wahayi kai tsaye babu kokonto a cikin su. Kamar da Allah ya ce, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Ya ce fa wajada abdan, sai samu wani bawa daga cikin bayinmu. Waye wannan? Manzon Allah ya ce sunansa Khidr, kamar da ya zo a cikin hadisin Muslim. Kaga wannan kai tsaye kenan. Wasu sunayen kuma ana samu ne a wajen Ahlul kitabi, imma a cikin littafan Ahlul kitabi ko a cikin labarurrukansu. Sai a ce abu kaza, tarihi kaza, wane wane ake nufi. Wasu kuma malaman tarihi ne suke faɗa. A ce a tarihi an samu sunansa wane. Amma shi ma tarihin galibi yana komawa ne zuwa Ahlul kitabi. To kamar Ashabul Kahfi ko? Allah ne faɗa su, bai faɗi sunayen su ba.
To irin waɗannan mubhamat ne. Kuma duk inda kaga ce to inda ba nasi ne ya zo ba, ijtihadi ne yana iya kasancewa ya zama gaskiya, kuma yana iya kasancewa ya zama sabanin haka. Kuma duk inda Allah ya faɗi mubhamat ɗin nan ba a faɗi sunan ba, to ana ganin faɗar sunan ba zai cutar da fahimtar labarin ba. Ka san sunan ba ka san sunan ba, saƙon da ake so a isa a labarin shi dai za ka fahimta. Da wanda ya san sunan da wanda bai sani ba, ba wanda zai ɗari wani wajen fahimtar me abin da ake nufi da saƙon da ake so a isa. Shi yasa ba buƙatar me, ba buƙatar faɗa. Ana kiran wannan fudulul ilm, ma'ana ilimi ne wanda yake saninsa ba zai ƙara wani amfani ba, rashin saninsa kuma ba zai cutar ba. Kamar irin wannan kenan, fudulul ilm. Wani lokacin ma kuma Allah yana iya koyewa din domin kada bayi kuma wasu samu su bi wata hanya kuma. Kamar inda Allah yake ba mu labari a kissa Annabi Musa ko fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku doki mataccen nan da shashin ita wannan saniya da kuka yanka. Ba a faɗa ba, kan aka ɗauka aka dake shi, ko wuyan aka ɗauka, ko karfata aka ɗauka, ko cinya aka ɗauka, Ƙur'ani bai faɗa ba. Kuma hakan ba mamaki zama shine alheri, domin wani yana iya zuwa yi tsafi. In yi tsafi sai a tsafin sai ya dogara da me, da wannan abu. Sai ai ka san ai dama ita ai karfatar saniya tana da wani sirri. Eh, ai sirrinta ne ma yasa aka daki Alkur'ani ya ce aka daki Annabi Musa ga ya tashi. Shi yasa ake sirri kaza ake, sai ga ya shiga wani cikin, sai ya tsafi kuma ya fake da me, da Alkur'ani. To ba fara ba, bi ba'dha, da shashinta, shikenan kawai. To wa qalat li ukhtihi qushi, tace da ƴar uwarsa Maryam, ki je ki bibi labarin Annabi Musa, ki je ki zo mana da labari. To haka sai ta tafi, ta je har gidan Fir'auna. Fa basurat bihi an junubi, sai ta dinga kallonsa ta can nesa, mana can nesa, irin kamar irin kallon gefen ido ɗin nan, tana hango shi. Kaninta ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Allah.
Kaga ita ma an junubin tana hango shi a nesa. Kaga ita ma wannan abin nan, kaga wannan yarinya ce mai zakiya ko? Tana hango shi daga nesa. Ta zo gidan Fir'auna kamar za ta yi aiki ko za ta yi wani abu. Nan ka san gidan masu sarauta ana shiga, ba san me ba, game gidanka ne ko gidana ba, a ce me ya kawo ka. Gidan sarauta ne, ana yin kai kawo, ana hidindimu. To kaga ba, to ta irin wani ta samu ta shiga gidan, kuma sai ta dinga hango shi an junubi a can gefe, ta gefe can ne tana hango shi. Wa hum la yash'uruna, amma su kuma ba su sani ba, mana ba san me ba. Wa hum la yash'uruna, sai aka shafe nan mafa'uli, ba sani ba, mana ba su san cewa CID Annabi Musa ta zo ba. Wa hum la yash'uruna, ba san cewa wannan ƴar uwan wancan jaririn ce ba. Wa hum la yash'uruna, ba san turo ta aka yi ba. Duk la yash'uruna zai ɗauka ko? Wa hum ba san cewa, sai kuma ko kuma ka haɗe ka ce ba san cewa wannan wanda ta shigo ƴar uwan Annabi Musa ce, kuma ta zo duba Annabi Musa ne, kuma turo ta aka yi. Ba su san wannan ba. Kuma wannan me yake nuna maka? Fir'auna ƙarya yake, shi ba Allah ba ne ba. Ƙarya yake, ba Allah ba ne ba. Ba abin da ya sani. To ya ta zo tana ta gani, amma ita tana gani kuma bata samu. Kaga a nan Allah ce an junubin, bata je ta yi ganganci ta je dab da shi ba. Allah ce wa haramna alaihi maradi'a min qabl. Da can kuma mun haramta masa dukkanin abin shayarwa na nonon wata mace. Tunda aka kawo shi, duk abin da aka bashi na nono ba zai sha ba. Allah da iko, ba zai sha ba. So daga babu abin da yake sai tsala kuka yake yi. Wato ka zana ma Allah idan yana so ya tabbatar da wani abu, Sai ya kawo wani sababi. Allah ce sai muka haramta, haramna, Allah ce muka haramta masa, mu muka hana ya kama, in ji Allah. Min qablu, wato tun da tun farko ana kawo, tun da aka kawo shi bai abin nan, ko kuma min qablu tun kafin wato a mai da shi gun mahaifiyarsa gaban da zai zo. Tun kafin wannan sai muka haramta masa nono. Ko me aka bashi ba zai sha ba. To ana cikin wannan kuma wannan lokaci an ce an kai kwanuka, sai a je a ce wata tana shayarwa, Fir'auna ya ba da umarni duk inda aka samu wata mai shayarwa a kawo wannan a bashi nononta, ba zai sha ba. A kawo wannan, ba zai sha ba. A kawo. To wannan kai kawon da ake yi, sai ita wanda ta samu labari, ita wanda aka wa ƴan uwarsa, sai samu labari. To sai kuma aka hikima kuma ko, wato zakiya ce, tana da wayo. Ana son mutum ya kasance mai wayo. Mutum ya zama mai wayo yadda zai dinga tafi da al'amura a bisa dabara da hikima da hangen nesa. To ita kuma tana ganin wannan, tana sai ta samu dama. Kaga ai ba cewa ta yi ki je gurinsa in kin samu, a'a, kawai ki je ki jiyo min labarinsa. Ta zo jiyo labari, sai ta ga, ah, bari ta yi amfani da wannan dama. Wani kina kan cewa wannan yarinyar tana da ƙwaƙwalwa, zakiya ce. Muka ce wannan yarinyar Allah cikin tasarrufinsa sai ya kimsa mata da ta yi wannan al'amari. Sai ta ce, faƙala, sai ta ce, hal adullukum ala ahli baiti, shin ba zan shiryatar da ku zuwa ahalin wani gida ba? Yakfulunahu lakum, wanda za su shayar da shi, za su rene shi. Wa hum, wannan gidan, lahum nasihuna, za su kasance masu kulawa ne da shi. Ma'ana gidan na san su suna da nasiha. An ce wani yana da nasiha, ma'ana yana da kyautatawa, yana da sanin ya kamata. To na san ba zan nuna muku wani gida ba kuwa, tunda ta ga ana ta kawo ma masu shayarwa ko, sai ta to akwai wani gida na san wannan mata ita ma za a kawo. Wa hum lahum lahu nasihun. Tana faɗa haka, za ta to je ki, ki je ki taho da ita. Tana zuwa kuma ita faɗa wa ita mahaifiyarsa, to na je na gan shi, gashi gashi, kuma ga abin da ke faruwa, kuma ga abin da ta ce. Haka sai ki taso ki je ki bashi nono.
Allahu Akbar.
Kaga wannan ai ba sai ta je ba ko? Aka ce malaman tarihi suke cewa lokacin da ta je a sannan yana hannun Fir'auna, yana tsala kuka. Fir'auna kuma yana jijjiga ta dangin shi. Shi kuma ya ƙi shiru. Tana zuwa sai aka miƙa, sai aka ce ga ɗaya daga cikin wanda sai aka miƙa mata. Ana miƙa mata shi, kai ma ba san baka labari ba. Yaro ya jiyo ƙanshin babarsa. Ana miƙa masa, tana kai masa nono, sai kama kayan. Daman nasa ne. Yana kamawa, Fir'auna magana. Yana kamawa, sai yana ce, ke wace ce? Ke wace ce? Me alaƙa ku da shi?
To.
Hukuma ta zo, ai dole ne. Man anta minhu? Me alaƙa ki da shi haka? Duk nono yau kwana da kwanaki yaron ya kama nono, amma ke ana zuwa ko a mana ana kina kai shi ma da kansa ma ya raro. Ke wace, me ke me da shi? Ke wace ce? Ko ba sai ta ce, ai ni mace ce wanda yake da wato jiki, wato lafiyayyen jiki. Ina da lafiyayyen jiki, kuma ina da lafiyayyen nono. Saboda na kasance cewa babu wani yaro da zan ba shi nono na bai kama ba. Ya ce haka ne. Kaga ai Fir'auna bai zama Allah ba. Saboda haka yana yi sai kama nono. A nan gida, a ranar gidan Fir'auna sai labari, sai jin daɗi. Ai yaron gurin sarki ya kama abinci, ya kama nono. Sai labari. Labari yana yaɗuwa kuma ka san mutane da kowa son ya samu shiga gurin me? Gurin sarki ko? Ana zuwa sai kyauta kuma. Wannan ya ɗauko kyauta ya mata, Wanda ya ɗauko kyauta ya mata. Gidanta icika da dukiya. Saboda me? Ta shayar da ɗan sarki. Ɗanta ne. Kaga wannan shine riba biyu kenan ko? Saboda haka nan da nan sai kyauta. Wannan ya ba da kyauta. Sarki Fir'auna ya sa mata abin nan lada. Tana shayar da shi kuma yana biyan ta. Yana biyan ladan shayarwar makashinsa. Domin ya ce ba za, ya ce a haifa ba gani. To za a haifa. Kuma kin za ka ɗauki nauyinsa. Saboda haka nan da nan sai yanzu abin da ya fi shi kenan. Wasu malamai suna ta yin tafsiri a nan cewa tun tana zuwa tana ba shi nono, sai aka ce, a to ai kuma da daddare ya za a yi, ta tafi da shi gidanta kawai. Idan ka kwana a can. In je kwana yan kwana sai a kawo shi zo gidan sarki abin nan. In kuma yamma ta yi da dare sai ta je sai kwana a gurin mahaifiyarsa. Shi na lashe faradadnahu ila ummi. Sai muka dawo da shi zuwa mahaifiyarsa. Allah ya ce, dawo ya ce kai ta qarra ainuha wala tahzan. Dan ta samu sanyin ranta, kar ta baƙin ciki. Ma'ana kai ta qarra ainuha, ma'ana dan idanuwanta su sanyaya, ma'ana dan ta samu kwanciyar hankali. Wala tahzan, kar ta dinga samun damuwa. Ma'ana shi sa aka yi me? Amma da Allah ya ga dama ko sai abin sha yi me? Sai abin shi a can. To tunda ta kasa haƙuri, Allah sai a yi mata yadda take so. Sai a yi mata yadda take so. Domin karama ta Ubangiji. Hatta salihan bayi da wata ran Allah yake ba su karama. Yana ba su karama ne suke yin wani abubuwa dan Allah ya ƙarfafi imaninsu, don kuma Allah ya gamsar da su, ko kuma saboda nagartarsu Allah ya musu wani abu za su samu nutsuwa da Ubangijinsu. To dan ta samu nutsuwa da Ubangijinta sai aka yi mata wannan karama. Sai ya ce mun dawo da shi gurinta kai ta saboda wayannan dalilan. Dalili na farko, kai ta qarra ainuha wala dan ta samu kwanciyar hankali. Wala tahzan, kuma a ɗauke mata ne damuwa. Abu na uku kuma, wali ta'lama. To kaji kuma wanda kuma shine babba. Wato amintuwa da Allah. Wali ta'lama, dan kuma ta sani anna wa'dallahi, alƙawarin Allah gaskiya ne. A ga nan wannan ba ƙaramin tauhidi ba ne. Dan ta san alƙawarin Allah gaskiya ne. Wani alƙawari ne? Inna raduhu ilayki ja'iluhu. To kaga ta ga ɗaya. Dan ta san wa'adin Allah gaskiya ne. Walakinna aktharahum, sai dai mafiya yawansu, mafiya yawan mutane, la ya'lamuna, ba sa sanin wannan. Ana zuwa za a yi tambaya, zan yi tambaya a nan. Da wani mafa'uli za mu kaddara a nan? Ɗan wa, ɗan ma wasu za su ɗan dakata. Walakinna aktharahum. Allah ya ce dan ta san alƙawarin Allah gaskiya ne. Yace walakinna aktharahum. Amma mafiya mutane la ya'lamuna, ba sa sani. Ba sa sanin me? Ba sa sanin alƙawarin Allah tabbas. Wannan shine abin da wasu suka kaddara. Wasu suka ce kuma wai walakinna aktharahum. Shi ne mafiya mutane la ya'lamuna, ba san cewa ɗanta ba ne ba. Wasu suka ce walakinna aktharahum la ya'lamuna. Sai ce mafiya yawansu ba san cewa Allah ne ya mata alƙawarin zai dawo mata da shi ba. Shi sa ya dawo mata da shi. To amma kaga, amma a nan wala takadiri na farko shi ya fi dacewa. Aktharahum, mutane bai sani ba. Wannan shi ne mafiya yawan mutane, wato suna inkarin alƙawarin Ubangiji, sai kaɗan daga ciki. Amma in muka ce walakin da aka ce la ya'lamuna, ba san ɗanta ba ne ba. To ana babu wanda san ɗan nata ne. Kaga magana aktharuhum ba magana ke. Kuma ballantana magana kuma Allah ya mata alƙawari. To ai dama ba ma wanda ya san Allah ya mata alƙawarin. Kaga ba magana mafiya yawa ba ne ba. Magana kowa ma bai sani ba ne ba. In za ka yi takadirin mafiya yawan su ba san cewa ɗanta ba ne ba, ba san cewa alƙawarin Allah ba, sai dai idan ita ma za ka shigar da ita. A ce mafiya yawan su To waye aka nan a ce ita? To sai da kai wannan takadiri. Shi za takadiri na farko shi ya fi dacewa. A lokaci ya jawo. Ai lokaci ya jawo.